الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير أنبياء الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau za ta yi tsokaci game da abin da ake kira al'ithar, waton ka zaɓi wani ga aiki, ga wani abu, ka fifita wani fiye da kanka. Wannan fifita wani ɗinnan, kamar da muka je Imam ya karanta mana aya na cewa siffofin muminai da Allah ya ambata, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna zaɓe idan wani abu ya zo su ba wasu wanda ba su ba, ko da suna da buƙata. An ce a wata rana sahabbai an je wajen jihadi, ana cikin matsanancin yunwa da ƙishirwa. Aka kawo wannan, aka ba shi ruwa, ya ce a'a, a ba ɗan uwan shi da yake kusa gare shi, ya shi buƙata. Shi ma da aka ba shi ce a ba wani. Shi ma har aka zagayo suna cikin tsananin yunwa, har wasu da yawa cikinsu suka mutu saboda zaɓen juna. Kun ga wannan ita ce siffar da ake son ya zama mumini yana da ita, ba kwaɗayi ba da selfishness, ya zama mutum yana da selfish ga kanshi, shi komi ya samu kanshi, daga shi sai shi sai ‘'yan uwan shi sai ‘'ya'yan shi. Wannan ba siffa ce ta mumini ba. Don haka jama'a, wannan huɗubar mu ta yau, wannan shine abin da a taƙaice, da yake lokaci ya ƙure, take tsokaci a kai. Bayan wannan, akwai wata ƙa'ida da malamai ke cewa la ithara fi ta'a. Duk waɗannan abubuwan da ake magana na ka fifita wani a kanka, to ana nufi fa ga abin da ya shafi al'amarin duniya. An zo wani abu na duniya, sai ka fifita wani, ka ce a ba wani. Kila muƙami ne, ka ce a'a, wani ya fi ni cincinta. An zo za a ba da muƙami na ɗan majalisa ko ciyaman a garin ku, suke ce kai, wani ya fi ni cincinta, ya fi ni ilimi, ya fi ni shekaru, ya fi ni tunani. Yanzu jama'a, cikin mu mutum nawa zai iya wannan? An kawo kyauta za a ba da, kai kila kana da buhun shinkafa gidanka, ka ce a'a, a ɗoka a kai gidan wani saboda shi ka san babu abinci gidan shi. Mutum nawa zai iya yin wannan? An kawo kyauta wani, ka ce a'a, a ba wani, ya fi ka buƙata. Don Allah, tsakaninmu da Allah, mutum nawa zai iya yin wannan? Ba kowa zai iya wannan ba. To shine aka ce ga al'amarin duniya ake son ka fifita wani a kanka, amma ga abin da ya shafi gobe kiyama, al'amari na lada, shi kan kada ka yadda wani ya wuce ka, kada ka fifita wani a kanka. Shine Allah maɗaukakin, shine ake cewa la ithara fi ta'a, ba aka zaɓen wani ga abin da ya shafi ta'a da bauta ta Ubangiji. Kamar ya misali, safin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutane sun san abin da yake da mahimmancin sahun farko, da sai ma an riƙa yin ƙuri'a kafin waɗanda za su zauna sahun farko, sai an riƙa ƙuri'a. Ashe sahun farko yana da matuƙar mahimmanci fiye da sauran sahu. To ga harka ta addini nan, ba a son ka fifita wani akan ka. Ka zo za ka shiga, sai ka ce a kai, shiga, shiga, ku himu imani. A'a, ga aiki na lada shi kan baka fifita wani a kanka, amma ga aikin da kake fifita wani a kanka shine ga aiki na me? Ga aiki na gobe kiyama, ga aiki na duniya. Fatar abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Wannan kamfen da za a yi, wannan election da za a yi, ya Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ka sa a yi shi lafiya a wanye lafiya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya sha cikin zukata kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله.